To fa, Sheikh Yusuf Asadus Sunnah ya je ya gana da Bello Turji da kuma sauran 'yan ta'adda a daji, wanda hakan ya jawo babban cece-kuce a faɗin Najeriya baki ɗaya. Wasu na ganin da cewa fa Sheikh Yusuf da sauran malamai fa 'yan siyasar Najeriya suke wa aiki, in ba haka ba me zai sa a sulhu 'yan ta'adda bacin an san inda suke, kamata ya aje a far musu. Ta ɗaya ɓangaren kuwa wasu mutane suna ganin cewa fa abin da Sheikh Yusuf da shi da makarrabansa ko in ce abokan tafiya suke fa sun yi daidai, domin an kwashe shekara da shekaru 'yan ta'adda suna kashe 'yan talaka suna sace su, gwamnatin Najeriya ta kasa maganin su, kamata ya aje a sulhu da su. Shi kuwa Sheikh Yusuf da bakin sa ma cewa ya fa kamata ya a jinjina musu domin sun ci nasarar kwato 'yan Najeriya da suke hannun 'yan ta'adda a riƙe. Ba tare da lokaci ba, bara mu shiga cikin labarin ku da abu ya kasance. Da farko dai labarin ko in ce magana ta fito daga bakin Sheikh Yusuf Asadus Sunnah ne da bakin sa. Wanda ba sani ba, Sheikh Yusuf babban malami na ɗaya daga cikin manyan malamai a Najeriya da ke faɗa a ji musamman ma a social media. Yayin da ya shaida da cewa fa so uku suna zuwa zaman mitin ganawa da Bello Turji a cikin daji. Ba wai da Bello Turji kaɗai suka gana ba, sun gana da sauran manya-manyan 'yan ƙungiyar 'yan ta'addan da ke cikin dajin ma Najeriya baki. Akwai su ɗan Bakwalo, Malam Ila da sauransu. Ko ma samun bayanin da yake da kana shine fa waɗannan mutanen suna da WhatsApp group ɗinsu da ke suke gagganawa a tsakaninsu. Takaice musu dai kamar yadda suka shirya da cewa fa mutanen Shinkafi su ne suka buƙaci da ajiya a sulhun da 'yan ta'adda domin gwamnati ta kasa yakan 'yan ta'adda, su kuma 'yan ta'adda sun hana su yi noma. Cikin wannan ziyara ko tattaunawa da aka yi fa a ciki akwai malamai kimanin 20 da kuma jami'an gwamnati, ma'ana da sahalewa gwamnati aka tafi wannan sulhu. Tattaunawa ta su an yi nasara kamar da Sheikh Yusuf ya shaida da cewa fa sun ci nasarar kwato mutane kimanin 32, kuma su Bello Turji sun yi ƙudurin da cewa fa za su ajiye makaman yaƙi muddin magana ta fito daga bakin malamai don sun yarda da malamai. Kai sun yi sanar da wasu makaman nasu kuma sun yi alƙawari da cewa fa za su bar manoman garin Shinkafi su ci gaba da shiga gonarsu. Kai rahoton da yake da tsakana fa shine fa an ce sojojin Bello Turji ko in ce wanda suke taya Bello Turji aiki fa wanda suka halarci taron fa sun haura 500. Sannan bugu ƙari wannan ba su fi kaso 1 cikin 100 na sojojin su fa da ya baza a gari. Kuma kenan ko da an kashe Bello Turji fa wannan fa ba a kashe su ba. Kan taƙaice muku ma dai Bello Turji ya shaida wa Sheikh Yusuf Asadus Sunnah da cewa fa 'yan ƙungiyar Boko Haram da kuma 'yan Lakura sun sa kawo musu farmaki da cewa fa suna so su haɗe da su fa domin su ci aiki tare. Su kuma su Bello Turji suna cewa su ba su yi aiki tare da su ba. To dai kamar da nan ga muku, ra'ayin 'yan Najeriya ya rabu gida biyu akan wannan muƙabala. Wasu na ganin da cewa fa abin da malaman suka yi daidai ne, shi ya kamata a yi. Wasu kuma suna ganin da cewa a'a, bai kamata a yi sulhu na 'yan ta'adda ba. To amma me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah samu dace. To bana kunna muku cikakken bidiyon ku ji abin da ya faɗa da kunnen ku.
Maganin cewa mun je mun zanna da Bello Turji gaskiya ne, kuma kusan a wata ɗaya sau uku muka je. A wannan gabar ba za mu taɓa manta da Dr. Ahmad Gumi ba, Allah ya saka masa da alkhairi, kusan shine wanda ya buɗe ƙofar hakan cewa yana yiwa. Dalili na biyu, wato mu a musulunci idan mace da namiji suna rigima za a zo a iya tattaunawa akan haƙƙin su. Allah ya ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan fala junaha alaihim an yusliha bainahuma sulhan. Allah ya ce wasulhu khair, yin sulhu ya fi zama alkhairi. To ban san wani mataki ne sulhu ya zama shari ba. Abu na uku, da masu cewa a yaƙi da masu mu da muke ganin a yi sulhu, duk ya kamata a fahimci asalin manufa guda ɗaya ce, yaya za a yi a zauna lafiya, shi ne abin da muke nema. Zama alhamdulillah tunda zaman ya haifar da natija. A natijar da ya haifar a baya, su mutanen Shinkafi sun taɓa yin sulhu da shi a nasu matakin, wanda sulhun ya ɗauki kusan shekara 2. Daga baya aka samu wasu matsaloli. To su da kansu suka fahimci cewa abin da zai kare su daga wa'annan matsalolin babu in ba wannan sulhun aka koma ba. Da aka bisa wannan su da kansu ke ganin ya kamata a koma sulhu. Bambanci tsakanin wannan da wancan, wancan da suka yi su suka yi shi a nasu mataki, wannan kuma da aka yi abu ne da gwamnatin tarayya take da hannu a ciki yanzu dumu, wanda kuma kowa ya san dukkan jami'an tsaro, wato agency ɗin nan da sojoji na sama da na ƙasa da na ruwa da yan sanda da DSS da civil defense da custom da immigration da duk wani jami'in tsaro, ita take da su, su suke bata ainihin wato umarni. Saboda haka lallai mun ji kuma an samu natija. Daga sanda muka je aka yi wannan zaman da shi, mun ba su dama sun faɗa abin da za su faɗa daga ɓangaren. Saboda haka ba wani abu ne ake yi boyayye ake shishira shi. Sa audiyon da muka tattauna da shi zan tura muku audiyon duka dan a fahimci ba wani abu ba ne wanda yake ɓoye. Saboda haka a yankin area Shinkafi da inda suke da ikoron kusan manyan da suka zo aka yi zaman da su sun zo a wannan zaman da aka yi, ba Turji ba ne shi kadai, irin su Kanawa, irin su Malam Ila, hatta dan Bakwalo da aka yi hada cewa an kashe shi ba gaskiya ba ne, yana nan da ran shi da ire-iren su sun zo an zauna da su. Saboda haka nan take washe gari ya ba da umarnin cewa daga nan dukkan area da yake da abin nan ya ba da dama mutane su koma su ci gaba da noma. Abu na farko, ba da wasu makamai a matsayin ya yadda cewa za a yi sulhu, za a zauna lafiya. Abu na biyu, yarjejeniya cewa damuna ta yi, dukkan inda ake fama da rigingimu mutane sun kasa zuwa gona, ya yadda cewa a ba su su je gonaki su yi noma. Kuma daga sanda muka taho a dukkan area da yake da iko har zuwa yanzu babu wani abu da ya sake faruwa. Abu na uku kuma, yanzu kwanan nan Kacalla dan Hajiya da ya je kashe mutum 38, ba ka ji duniyar Najeriya ta ɗauka ba? Ba mu da muka je muka karɓo mutum 32 a hannun shi, ai ma duniya ya kamata ta ɗauka a matsayin a jinjina mana mun yi wani abin arziki. In kashe wa'incan matsala ne wanda duniya ya kamata a yaɗa, wanda kuma ya je ceto mutum 32 a hannun shi, na Allah shi ma duniya bai kamata ta taru tana mai murna ba, tana jinjina mai a matsayin yayi abin arziki. To wannan yana daga cikin natijojin da aka samu. Saboda haka abin da wasu ke tunani shine in an yi alƙawari da wani yana warware. Duk duniya babu wanda ya kai bai warware alƙawari, amma tare da warware alƙawarin da suke da shi da Qur'ani, alladhina yanquduna ahdahu fi kulli marratin, wanda in kai alƙawari da su Allah ce kowane lokaci suna warware alƙawarin, la yattaqun, ba sa jin tsoron Allah. Amma tare da haka Allah ya ce wa annabi wa in janahu lisalmi, idan suka karkato suka ce ayi sulhu, fajna laha, to kai ma ka karkata ayi sulhu, wa tawakkal ala Allah, sannan ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kaga bin wajen Turji ko ake magana. Amma a nan jihar Kaduna sanda muka fara tsakanin Giwa da Birnin Gwari lokaci ɗaya, ko ka san ba wai ina nufin duka ba ma, a'a, a cikin ɗan kankanin lokaci ɗaya, a satin da muka fara ko watan, ko ka san cewa a wannan kaɗai mun kuɓutar da mutum sama da mutum 200, wanda da ba mu shiga wannan ba, wayannan mutanen Allah kaɗai ya san irin rayuwar da za su gaba dai. Cikin mutanen da muka kuɓutar akwai wanda shekara 1 da wata 2 hannunsu. So a fahimci halin da al'umma mu take ciki a irin waɗannan yankunan, su ba wannan abin suke buƙata ba, suna buƙatar a zauna ne a nemo matsalar nan ya za a gyara ta. Sannan kamar yadda na faɗa na ce.
Suna kan wani mataki a yanzu. Ai da muke kira muke cewa zo a yi sulhu, ba wanda ya taɓa jin mun ce a zo a yi sulhu da Lakurawa, ba zo a yi sulhu.